Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Momi ta kalle shi ta ce, tun da ka hana ta kaiwa gashi sai ka zo ka kai. Ya ce, wai goron menene ma Momi, sai ka ce masu shirin taro? Momi kanta tsaye ta ce, goron saka ranar ƙanwarka ne, na saka ranar auren Nihila ne. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wani dum ya fara ji a kansa, gabansa ya fara faɗuwa, numfashinsa ya fara yin sama, da ƙyar ya iya cewa, Momi, ya saka rana kuma? Momi da ta fara tsorata da yanayinsa ta ce, eh mana, menene? Hannu ya sa ya dafe kansa da ke masa mugun ciwo, ƙirjinsa ya riƙe, numfashinsa yana neman gagararsa. A hankali ya ɗora ɗayan hannunsa akan ƙirjinsa, idanuwansa suka fara rufewa. Ya fara ganin duhu-duhu har suka rufe gaba ɗaya, ya daina gani da jin komai. Nan take ya sulale a wajen ya faɗi. Cikin sauri Momi ta kansa tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba! Girgiza shi ta fara yi amma babu alamar numfashi a wajen Abba. Gaba ɗaya Momi ta rikice sai jijjiga shi take. Hasbinallahu wa ni'mal wakil, abin da take guje masa kenan dama. Nan take hawaye ya balle mata, ta kalli Nihal cikin kuwa ta ce, yi sauri ki kira daɗin ku mu tafi asibiti. Da gudu ta juya zuwa ɗakin Daɗi. Yana zaune yana duba jarida, ganin yadda ta shigo ɗakin hankalinsa tashe yasa ya tashi tsaye, da sauri ya ce, lafiya? Daɗi ka zo, in ji Momi. Cikin sauri ya fito, ita ma Nihal ta biyo bayansa. Yana ƙarasawa wajen Abba ke kwance ya tsuguna yana taɓa fuskar sa ya ce, me ya same shi ne Rahama? Cikin kuka ta ce, Alhaji, kaga abin da nake faɗa maka ko? Kaga irin ta ko? Babu abin da aka masa, kawai daga jin an sa ranar Nihila shine yanke jiki ya faɗi. Daɗi ya ce, subhanallah, kama min shi mu je asibiti. Da ƙyar suka ɗaga suka tafi asibiti baki ɗayansu, sai Adela kawai aka bari a gidan. Zuwan su asibiti ke da wuya likitoci suka karɓe shi cikin gaggawa, suka shiga da shi da taimakon gaggawa. Daɗi da Momi kam kasu zama suka yi, sai Nihila ce take ba wa Momi haƙuri kan ta daina kukan da take, amma ina, hawaye ya ƙi tsayuwa a idanun Momi. Sun kusa awa ɗaya da zuwa asibitin sannan likitocin suka fito, cikin sauri aka nufe su suna tambaya. Babban cikin su ya ce, ku yi haƙuri Alhaji, ku kwantar da hankalinku, amma dan Allah ku kiyaye faɗar abin da zai dinga tsorata mutum lokaci ɗaya. Yanzu haka ɗanku ya ji abin da ya tsorata shi ne sosai, shi yasa ya suma. Kuma dama bugun numfashinsa ba normal yake ba, fita ba, sakamakon ciwon da zuciyarsa take son kamuwa da shi. Daga Momi har Daɗi haɗa baki suka yi wajen faɗin, ciwon zuciya dakto? Kai tsaye ce, ƙwarai kuwa, amma tun da kun zo asibiti insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin ya samu lafiya. Yanzu za a fito da shi a sauya masa ɗaki. Daga haka ya juya ya ba su waje. Momi kasa magana ce daga nan, kawai dai tana goge hawayen idonta, kuma har zuwa yanzu ko kaɗan bata ji haushin Nihila ba. Fatanta ɗaya, Allah ya bawa ɗanta lafiya. Dadi ya kira Alhaji Basiru da Alhaji Bashir ya sanar da su abin da yake faruwa, nan take su ma suka garzayo asibitin. Cikin lokaci ƙanƙanin jinyar Abba ta cika family ɗin maza waje. Aslam ya fi kowa cikin tashin hankali, musamman da ya tambayi Momi menene yake faruwa, ta faɗa masa komai bata ɓoye masa ba. Haka ya zauna yana tunanin mafita. Nihila ya hango tare da Ilham a zaune a gefe tana riƙe da Ali Lil Abba a hannunta. A hankali ya taka ya je wajen su ya zauna, ya dubi Nihila tare da miƙa mata wayarsa ya ce, ƙanwata, ki taimaka min da lambar angon namu mana. Murmushi ta yi kaɗan ta karɓi wayar ta ta saka masa lambar Yusuf ciki, sannan ta bashi ya karɓa ya godiya. Wayar ta ce ta hau ƙara, tana dubawa ta ga Yusuf ne ta ɗauka. Ilham da Aslam suka kalle ta cikin zazzaƙar murya ta ce, hello ya Yusuf, ya kake, ya gida? Lafiya lau amaryata, na shigo Kano fa. Zan zo na ganki, ina so na ji shirye-shiryen da kika tsara sai na wuce daga nan. Ayya Yusuf, ai bana gida, mun zo asibiti ne, sai dai na yi ma kwatancen wannan sai mu haɗu a nan. Kaga sai mu je gidanmu na haɗa ma abinci. Bai tambaye ta waye bai da lafiya ce, to ki turo mu adres ɗin inda kike yanzu. Sunan asibitin kawai ta faɗa masa, ya ce yana kusa, ta ce to za su fito wajen bakin titi inda zai ganta. Wayar ta kashe ta dubi Ilham ta ce, zan je na dubo ya Yusuf. Ilham ta ce to shikenan. A hankali ta miƙe ta fito, Aslam ya kalli Ilham ya ce, ki bi ta mana, ki ɗan bata shawara kowa ta saurare ki. Kallon mijin na ta yi. Duk ya shiga damuwa, ta rasa wace irin soyayya suke wa tsakanin su da ya Abba. Ta ce to, sannan ta bi bayan Nihala. Daga murya ta yi ta kira ta, Nila ta tsaya sannan ta ƙara suka ci gaba da tafiya. Ilham ta ce ya Aslam ne ya ce na rakoki. Nihila ta ce Allah sarki, kin ga salihin miji, wallahi idan ya Abba ne ba zai bar matarsa ba. Murmushi ta yi ta ce ni kam Nihila na baki shawara mana. Ina jin ki cewar Nihila. Shiru Ilham ta yi sai da suka ƙaraso bakin titin suna jiran ya Yusuf ya ƙaraso, sannan ta ce Nihila, dan Allah me yasa baki tausayawa ya Abba ne? Ki aure shi, baki aure shi ba. Cikin sauri ta ɗago kanta ta kalli Ilham ta ce, aure fa kika ce Ilham. Hannunta Ilham ta kama hannunta ta riƙe ta ce, eh, aure na ce Nihila. To menene a ciki idan kin aure shi? Nihila, wace irin zuciya gare ki? Yaushe kika koma haka? Mutumin nan ya yi miki laifi kuma ya baki haƙuri. Babu wanda baya aikata kuskure a cikin rayuwarsa Nihila. Sai dai na wani ya fi na wani. Ki dinga tunawa ya Abba ɗan uwa ne da aka bar wasiyar cewa ku yi aure. Nihila, Ubangiji da ya halicce mu muna masa aikata masa laifi, mu roƙe shi gafara ya yafe mana. Haba Nihila, yanzu ashe ba za ki iya tausaya yaron momi ba, ba za ki iya ceto yaron daɗi daga halin da yake ciki ba? Nihila, wannan shine sakai da zaki nuna momi kenan. Matar da ta so ki tun kina karama kina gaban mahaifiyarki. Duk cikin yaran momi babu wanda ya kyamace ki Nihila, kowa ƙoƙari yake ga ya faranta miki rai. Momi tana ƙaunar ki Nihila, inda wata uwar shi da tuni ta sauya miki. Suna ƙaunar ɗansu fa, soyayyar da suke miki ce ta sa ba su iya nuna miki komai ba. Idan kina tunanin laifin da ya yi miki ba za ki taɓa yafe masa ba, kuma ba shi za ki duba ba. A'a, iyayensa za ki duba. In ji dai abin da likita ya, kin dai ji abin da likita ya ce. Zuciyar tana gab da kamuwa da ciwo kuma komai yana hannunki. Idan kina so za ki iya ceto rayuwar ɗan mutanen da suke ƙaunar ki kamar ƴarsu ta cikin su. Idan kuma kina so za ki iya barin su, amma ki yi tunani a kai. Tana gama faɗa mata haka ta yi shiru tare da sakin hannunta. Zuciyarta fal da tunanin maganganun Ilham, tabbas maganar ta babu tayarwa a ciki. Momi uwa ce a ba alfahari a ko'ina. To amma babanta fa, ta yaya za ta iya sanar da shi, ta yaya za ta fuskanci ya Yusuf da wannan maganar? A daidai lokacin ya ƙaraso wurin suka gaisa cikin kulawa, a hankali suka ƙarasa cikin asibitin. Ya kalle ta ya ce, ya na ga jikinki yayi sanyi ne, waye bai da lafiya? Murmushi ta ce, lafiya ta ƙalau ya Yusuf, ya Abba ne bai da lafiya, dukkan muna ciki. Ka zo ka ƙarasa ku gaisa da mummy, duk suna ciki. Ya ce, me zai hana? A hankali suka ƙaraso cikin asibitin cike da kulawa Yusuf ke gaida kowa sosai. Mummy ta ware suka gaisa da shi kamar babu abin da yake damunta. Su masu daɗi sun yaba da halinsa sosai, kowa da yake wajen ya yaba da tarbiyyarsa, babu laifi yana da nutsuwa. Likita ne ya zo ya ce za su iya shiga su gan shi yanzu, gaba ɗayan suka nufi ɗakin. Yana kwance hancinsa sanye da oxygen, ga kuma na'ura a gefen kansa tana aiki, da kuma wadda take nuna yanayin hawa da saukar numfashinsa. Cikin sauri mami ta ƙarasa wajen ta ɗora kanta a gefen gadon ta saki wani irin kuka, ta ma kasa magana sai kuka take sosai. Hajiya Farida ce ta zo ta janye ta tana bata baki. Gaba ɗaya ɗakin babu wanda bai tausaya Abba ba. A jikin Hajiya Farida ma bata daina kuka ba, tari ya fara a hankali duk hankalinsa sai ya dawo kansa. Tun yana tari a hankali har ya dawo yana yi sosai sosai. Aliyu ya sauri ya kira likita, likitan na zuwa ya ce don Allah ku fita daga ɗakin nan. Gaba ɗayan suka fito. Aslam ya ja Yusuf gefe suna magana wadda babu wanda ya san akan me suke tattaunawa saboda sun yi nesa da mutane. Sai da suka gama magana sannan Yusuf ya kira Nihila suka tafi. Za ta raka shi wajen motarsa. Har tana mamakin wace irin magana ya Aslam ya yi masa kuma menene dalilin karɓar lambarsa a wajenta. Har gaban motar suka shiga ya zauna. Amma bai rufe motar ba, ta kalle shi ta ce ban ji ka ce komai ba akan maganar da muka yi a waya. Maimakon ya bata amsa sai ya ce wancan gayen ya ce min sunansa Aslam. Ya yi magana akan ki, ya ce min ya karɓi namba ta a wajen ki zai kira ni, kuma sai aka yi sa'a na zo ya faɗa min saboda ki Abba yake rashin lafiya. Ke ce maganin damuwarsa. Ya yi min bayani sosai akan hakan kuma na gamsu da bayaninsa. Nihila, me yasa ba za mu haƙura ki auri Abba ba? Lokaci ɗaya idanuwan da suka cicciko da ƙwalla ta dube shi, muryarta na rawa ta ce ya Yusuf, me kake faɗa haka ne? Me yasa zaka ƙi ni saboda shi? Ba saboda shi na faɗi wannan maganar ba Nihila. Kin san ina son ki tun kina ƙarama, tun ban san menene so ba nake tare da ke a cikin zuciyata. Halin da suke ciki shi da iyayensa ne zaki duba. Mutanen nan sun karɓe ni hannu biyu. Babu wanda ya nuna min komai ko akan fuskarsa. Suna da karamci Nihila. Yanzu me kake nufi kenan ki auri Abba Nihila? Ba tare da ya shirya ba. Hawaye suka zubo masa, ya saka hannu ya goge cikin sauri sannan ya rufe motar tare da ɗora kansa akan sitiyarin motar yana kuka. Kallonsa ta yi wani irin kuka tare da juyowa ciki a guje tana kuka. Usman da ke zaune a gefen Daɗi ya ce yanzu Daɗi ai sai a faɗa wa wasu Baba Ibrahim a ɗaga wannan auren na Nihila. Mu dangin mahaifiyarta ba mu shirya ba saboda Abba ba shi da lafiya. Alhaji Bashir ya murmushi ya ce na ga alama dai Usman baka son wannan auren ko? Kansa ya sosa ya ce a'a kawu, da na ga wai hankali ba a kwance yake ba. Murmushi ya saki amma Daɗi dai ya yi shiru bai ce komai ba. Zuwa yanzu kam ko dan ceton rayuwar ɗansa ya kamata ya je su gana shi da Ibrahim mai haƙuri. Ya kamata su shirya su je su same shi. Cikin kuka ta shiga wajen su, gaba ɗaya hankalinsu ya dawo kanta. Nihila kuwa ba ta zarce ko ina ba sai wajen Momi, faɗawa jikinta tana kuka sosai. Momi ta ce me ya same ki, me yake faruwa Nihila, ke da wa? Shiru ta yi ta kasa bata amsa, me za ta ce mata saboda an ce na aure ɗanki nake kuka ko me? Don haka ta yi shiru. Momi ta sa hannu ta fara bubbuga bayanta alamar rarrashi, haka ta yi shiru amma cikin ranta wani kukan take ji tana so ta yi.
Ilham ta taso ta ce, "Ki tashi mu koma can." Babu musu ta bi Ilham suka koma gefe. Sai jin zuciya take. Ilham ba ta tambaye ta dalilin kukanta ba, ta bar ta gama hucewa tukunna. Nihila ta yi shiru tana tunani ita kanta. Ita kuma ta taƙaddara kenan. Sai an zo aure ta a fasa, yanzu ga shi ma ya ce ta auri Abba, hakan yana nufin za a sake fasawa kenan a karo na biyu. Washe gari Alhaji Basiru da Alhaji Bashir da kuma Dadi da Alhaji Habib mijin Hajiya Farida suka shirya sassafe suka nufi Abuja. Saukar su ke da wuya Alhaji Ismail da Baba suka yi musu masauki zuwa cikin falon nasu. Baba sai mamaki irin wannan zuwan nasu, sai da suka gama gaishe-gaishe sannan Dadi ya dubu mai haƙuri ya ce, "Ibrahim, wajenka muka zo, gaba ɗayan mu nan da ƙoƙon baran mu. Hakika mun yi maka laifi a baya, kuma muna ƙara neman gafara, ba kuma komai ne yasa ni na aikata hakan ba sai don ƙaunar ƴar uwata Aisha da kuma abin da kuka haifa. A wannan lokacin da ko kaɗan bana so na yi ma magana akan zan ɗauki Nihila na tafi da ita, saboda na sai da kake jin mutuwar Aisha, kai ma ba za ka so ka rabu da ƴarka ba. Ni kuma ina ƙaunar yarinyar, hakan nan yasa na ɗauke ta muka tafi. Maganar aure kuma da ba mu sanar maka ba, wannan mun ɗauki laifinmu. Amma maganar gaskiya ita ce ba ni ne na yanke wannan hukuncin ba, iyayenmu ne, ba wai iko na ba ne hakan. Amma ka yi haƙuri." Baba ya murmushi ya ce, "Haba Alhaji, ai babu komai, komai ya riga ya wuce." Sannan ma kuwa shi ma Abubakar ya zo shi da Aslam. Mamaki ya kama su Daɗi, ashe su Abba sun yi hankali. Alhaji Bashir mahaifin Aslam ya yi murmushi cikin ransa ya ce, "Ai shi kenan, sun rage mana hanya." Ya dubi Baba ya ce, "Ai Abubakar ɗin ma ba shi da lafiya, yana kwance a asibiti yanzu haka. Zuciyarsa ce take son yi masa ciwo amma bata kai ga farawar ba." Alhaji Ismail ya ce, "Subhanallahi, subhanallahi, ko dai shine yaron da Yusuf yake faɗa min ba shi da lafiya?" Baba ya dubi Alhaji Ismail ya ce, "A'a, yaushe Yusuf ɗin ya je Kano?" Alhaji Ismail ya ce, "Ni jiya ne ya zo yake min kuka wai shi a faɗa maka sun haƙura da aure shi da Nihila saboda akwai wani ɗan uwanta da yake rashin lafiya a kanta. Wai kada ya mutu a dalilin su. To ni kuma ban ɗauki zancen nasa da gaske ba. Ta yaya kuna tare da yarinya zaka ce kun fasa? Ban yarda ba da maganar tasa ba. Sai yasa ban yi wa mai haƙuri maganar ba." Alhaji Bashir ya yi murmushin su na manya ya ce, "Wallahi shine. Ai mun gaisa da shi jiya. Yusuf kenan, Yusuf yaron kirki." Alhaji Bashir ya yi gyaran murya ya ce, "Ai jikin nasa ma da ɗan sauƙi, har yanzu dai bai farfaɗo ba." Baba ya jinjina kansa ya ce, "Ina fa lafiya, ka ce yaro fa har yanzu bai farfaɗo ba." Alhaji Ismail ya ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. To amma ina ganin tunda yaran sun fahimci juna har shi Yusuf ɗin ya yi jihadi, to ina ganin kawai a yi haƙuri gaba ɗaya tunda kowa ya fahimci kowa yanzu. Sai a ɗaura musu aurensa kawai don Allah ya bashi lafiya, duk wata biɗa da za a yi sai a yi daga baya." Farin ciki ya kama Dadi, da kansa ya sauko daga kan kujerar kai ya fara yi wa Alhaji Ismail godiya. Alhaji Ismail ya ce, "Babu komai, ai matar mutum kabarinsa." Alhaji Bashir ya ce, "To ni ina ganin tunda abin ya zo da haka, maimakon mu je mu sake dawowa, kawai a siyo goro yanzu a ɗaura auren an huta kenan." Alhaji Ismail ya ce, "A'a, akwai goro, mu je masallaci a nemi liman ya ɗaura musu auren, ni zan zama waliyin Nihila." Baba ya kasa magana ganin irin karamci da Alhaji Ismail ya yi masa, haƙiƙa mutum irin su a yanzu sai an tona. Gaba ɗayansu kuwa suka fito kai tsaye masallacin unguwar suka je aka kira liman da maƙocin Alhaji Ismail, wato baban Nadiya. Alhaji Bashir ya je banki da kansa ya ciro kuɗi, ya ce shine zai yi wa Abba waliyi. Nan take kuwa aka ɗaura masa aure akan sadaki ₦100,000. Aka danƙa wa babanta sadakin ta. Kowa aka ba shi goro, suka yi wa limamin ihsani, sannan suka fito kowa ya zuciyarsa fes. Daga nan Dadi suka yi wa Alhaji Ismail godiya suka nufi airport. Mami da ta ji labarin abin da ta faru ta tausaya wa Abba, sai dai wani ɓangaren na zuciya tana jimamin rabuwarta da Nihila. Ta so a ce ɗanta Yusuf ya same ta, amma ya za a yi, matar mutum kabarinsa. Zuwan su kenan asibitin, ita ma Dida da Ilham. Diana bata zo ba, tana fama da cikinta. Ilham sai faɗa take mata, "Ki tashi kin saka wa kanki damuwa, ina dalili? Tunda shi ne ya ce zai yi haƙuri, ya zaki da shi? Amma tunda jiya kika dinga kuka, ya za a yi da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki? Ko kuma zuwa zaki yi wajen Yusuf ɗin ki ja shi da ƙarfi? Kuma Momi ta yi miki tambayar duniya kin ƙi bata amsa. Yanzu idan ta ji saboda Yusuf ya ce ya fasa auren ne saboda ɗanta ya warke kike kuka, ai ba za ta ji daɗi ba. Menene amfanin rashin mantuwa da riƙo, Nihila?" Ita ma Dida ta ce, "Wallahi dai kam, idan ma kina tunanin da lokacin da ya ce baya son ki ne a gaban family, ai ya kamata a ce zuwa yanzu kin san cewa saboda ke ɗin ne ya kwanta jinya. Idan mutane kowa da kowa ya ji ya Abba ya ce baya son ki, to yanzu kowa ya shaida ya Abba ya dawo yana son ki, kuma son ki gashi son ki ya ja shi a kwance, bai san wa ke kansa ba saboda ke. Duk cikin mu waye ya samu irin wannan soyayya? Ya kamata ki gode wa Allah, Nihila." Nihila ta yi shiru tana jin maganganun ƴan uwanta, haka sa ƙaraso cikin asibitin da hannunsu ɗauke da abinci, kasancewar ba a barin kowa ya shiga ɗakin da yake, shi yasa suka nemi dai suka zauna, sai Momi ce kawai cikin ɗakinsa. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.